Akwai kishiyoyi da kishiyoyi masu habaici. Wata kishiyar in ta ga dama sai ta zauna, za ta yi habaici kenan. In ta zauna, kai, wannan ba za ka sani ba sai irin wannan gida mai kaman makarantar nan, inda suna haɗe duka mata huɗu masu imani kenan. A jera mata guda huɗu a gidan, haba, wallahi tallahi in ka ga mata tana bin miji sau da kafa, to kazafi iri-iri za a yi ta mata. In aka samu masu kirsan, kuma kar ka ɗauka wai kirsan nan wai kwas ne ake yi, wai sai ta yi jami'a ko sai ta yi Unimaid ko BUK ko Federal Technology Futi ko UJ ko ABU ko ATBU ko sai ta yi a ko ojangayi ko ɗume ma, wallahi ko bata san a ba ma, wallahi kirsan nan automatic ne a kwakwalwar mata, sai wanda take da imani sai ta watsar da shi, ita ba za ta yi aiki da shi ba. In ta zauna na zo za ta yi kirsa, ita zauna da ɗan kara sai ta miƙe kafa, ranar za a yi bala'i kenan, da karan rama ko da ɗan karanta sai ta ɗan zauna, sai kaga tana haka, tana ɗan rangajewa, tana ɗan waƙanta. Da zan gwada waƙa amma ina karatu ne, ba zan gwada ba. Eh, tana rangaje tana haka, ni dai ba shaiɗaniya ba ne. Sai a sa shi a cikin waƙa, ko kuma da dinga cewa ni dai babana ba kaza ba, mamana ba kaza ba. To ai ɗaya wata matan tunda ana bala'i, akwai matan da ba za su iya daurewa ba. To kishiyan tana nan sai ta ji ana haka, to kila kuma tana harbin, ta ga wannan kishiyan ne tana wucewa, kila wannan kishiyan akwai wani labari. Ka san akwai mata su labari suke so su riƙa ji na laifin mutane sai su tara. To duk labarin nan ran da kika kunto musu, kamar inda ake yi a media, a jira ki yi abu daman labarin kina nan sai a sake. To haka ne mata suke yi, kun gane ko? Allah ya sawaka, amma wannan ba kyau.